Ranan Laraba wanda ya dace da 10 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 11 ga 5 shekara 2022 daidai. Ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala ya amince mu sake dawowa wannan majalisi namu mai albarka, Masjid Shehu Awak. Muna fatan Allah ta'ala ya gafarta wa Shehu Awak, ya sa aljanna ce makomansa, ya kauda kai daga kurakuransa, abin da ya bari a baya Allah musu albarka. Dan ci gaba da darussan da muka saba gabatarwa a daidai wannan lokaci mai albarka, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mana da alkhairi kan abin da muka yi a baya. Gunda muka yi kurakurai, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kauda kai. Gunda muka gaza, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana alfarma, ya mana ciko, da ni mai karatun da kuma ku da kuke sauraron karatun. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Yau kasancewan shine ranar farko bayan Ramadana, ba za mu koma kan littafin kai tsaye ba yau. Abinda na yi tunanin za mu tattauna a yau, insha Allah alkarim, bai wuce abinda ake ce masa goron sallah ba. Na yi tunani, ƙwaƙwalwata ta yi ta kai kawo wai ta gano me za mu ya kamata mu tattauna a yau. To amma sai na ga babu laifi, maudu'in da an sha Nana tashi ba laifi ba ne in an sake tattauna shi kuma da wata siga ta daban ɗin. Siffar nagartacciyar mace. Siffar nagartacciyar mace. Da maza da mata dukkanmu gaba ɗaya mun yi tarayya a kalmomin Allah na ya ayyuhal ladina amanu. A duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to yana magana ne maza da mata, sai an samu dalilin da ya sa aka ware maza kaɗai a wannan ya ayyuhal ladina amanu ɗin. Amma a dukkan ya ayyuhal ladina amanu, to maza ana da buƙatar siffantu da abin da wannan ya ayyuhal ladina amanu ɗin ke magana a kansa, kamar yadda mata ma ake buƙatar su siffantu da abin da ya ayyuhal ladina amanu ɗin ke magana a kansa. Da wannan ne Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan ka ji Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka kasa kunne ka ji me za a faɗa, domin za a umurce ka ne da abin da yake alkhairi a gare ka, ko kuma za a hane ka ne daga aikata abin da yake sharri ne a gare ka, imma a duniya kadai, imma a lahira kadai, imma a duniya da lahira gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda yake son samun nasara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, to ya bibici ya ayyuhal ladina amanu da ke cikin Alkur'ani, wanda dan wannan lokacin namu ba zai iya ba mu damar mu kawo su gaba ɗaya ba, amma a iya buga misalai da wasu daga cikin su insha Allahul karim. Imma mu iya ɗaukan, idan muka ɗauko tun daga Fatiha muka shiga Bakara, wani ya ayyuhal ladina amanu ne na farko a dama, wanne ne kuma na ƙarshe a hagu, wanda daga shi sai dai akai zuwa minal jinnati wan nas, babu wani ya ayyuhal ladina amanu kuma. Sannan da wasu ‘yan kaɗan watakila da za su zama nusarwa da nasiha gare ni da kuma ku baki ɗaya. Ba shakka mace idan ta zama nagartacciyar mace, duk wanda ke jikinta yakan yi alfahari da ita. Tun daga iyayenta sukan ce ‘yarmu ne, kuma su da ƙirji su ce ‘yarmu ce. Yayyunta su ce ƙanwarmu ce, su da ƙirjinsu suna cewa ƙanwarsu ce, ba sa jin kunya. Abin nan ƙannanta su ce antinmu ce, yarmu ce, suna munna da wannan. Makwabta kowa ya ce ai a gabanmu aka haife ta, ai a gabanmu aka yi kaza da kaza da kaza da kaza. Mijinta zai iya tsayawa a gaban duniya ya ce matarsa ce. Abin da ya haifar da wannan, saboda mace ce ta gari, nagartacciyar mace ce, ta samu siffofin da ake buƙata na nagartattun mata. Wannan ya sanya ake son kowa ke son yi mu'amala da ita, kowa ya san kaza, ke san kaza da kaza da kaza da kaza. Lokacin da Yar gidan Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, sa aljanna ce makomansa. Zainab Jafar Mahmud Adam ta gabatar da tafsirin da ta gabatar a masallacin Usman bin Affan da ke cikin garin Kano. Kusan kowane, duk wanda yake abokin babanta ne yana cewa ‘yar mu ce. Danginta, baffannu da kawunnai, kowa na cewa ‘yar mu ce. Ƙannanta kowa na cewa ‘yar mu ce. Saboda me? Ta yi nagarta. Haka ne ko baka ba? Shi yasa kowa baya jin kunyin ya danganta kansa gare ta. Duk wani mutum nagartacce, in an ce Ummuna Aisha, zai ji yana santa sosai, yana jin cewa ta isa da zama uwarsa, saboda ta zama nagartacciyar mace. Amma in aka ce Ummu Jamil, matar Abi Lahabi, kowa bai son ya danganta kansa da ita. Ta'ifa gari ne da ya yi suna na cewa mutanen garin sun jefa Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya je wa'azi. Yanzu duk cikin garin gaba ɗaya da wahalan gaske ka samu wanda ba musulmi ba. Lokacin da suka jefi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, Annabi ya fito daga garin da shi da Zaid bin Haritha, jininsa mai daraja da albarka na kwarara daga kansa har zuwa tafin kafansa. Abin da ke fitowa a bakinsa yana: "Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, shiryar da mutanen nan nawa, ba su san ni waye ba ne, ba su sani ba ne. Mala'ikan duwatsu suka zo da mala'ika Jibrilu alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ya ce, "Ubangijinka ya ce yana gaishe ka, kuma ya ga abin da jama'an nan suka maka, amma ga mala'ikan duwatsu na mun taho da shi, ka ba shi umarni kawai." Mala'ikan duwatsu ce, "Ni ne mala'ikan duwatsu. Abinda Allah ya ce, in ka ce a ɗebo duwatsun nan na maka gaba ɗaya a saukar a wannan garin, zan saukar yanzu nan, za a yi a gama." Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi ce, "Aba, afala akuna abdan shakuran? Ba zan zama bawa mai godiyan Allah ba?" Yace, "Abin da nake fata shine in su ba su yi ba, Allah ya fitar a cikin tsatsansu wayanda za su bauta wa Allah ba su yi tarayya wa Allah ba." Lokacin da manzon Allah ya bar duniya sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Ta'ifa suna daga cikin wayanda suka tsaya a musulunci ba su ridda ba. Garuruwa uku, Makka, Madina, Ta'ifa, su ne ba a samu maganar ridda ba. Yau idan ka tafi Ta'ifa, akwai dakkan malamai da suke zaune suna karantaswa wanda ko a Makka ba za ka same su ba. Amma ba su san su ce maka ko sallallahu alaihi wasallam. Ku duba fa, ba fa su suka yi aikin ba, kakanninsu na can baya shekara 1400 da wani abu suka yi wannan aikin, amma ba sa son a danganta su da wa'yancan kakannin, saboda kakannin ba su zama sun samu siffofi na gari ba. Amma ga wata yarinya ne, ita ce Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda lokacin da kakannin suka yi wancan jefa-jefan tana ma yar kankanuwar yarinya ce lokacin sosai, yar kankanuwa sosai lokacin, ko auren ma bata yi ba. Ta yi aure tana ɗan shekara 6, to ko auren bata yi ba lokacin da suka jefi, da wancan suka jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutanen kowa da kowa yanzu na son a ce shi din yana dangantaka da Ummuna Aisha. Haka ne ko ba haka ba? Saboda me? Nagartanta. Su kuma wancan saboda me tsatsan suke gudun su? Rashin nagarta.
Rashin nagarta. To wannan ita ce gatar da mace za ta yi wa kanta, ta yi wa ‘ya'yanta, ta yi wa rayuwanta, ta yi wa na kusa da ita, kowa ya ji yana son a ce ‘yar uwarsa ce. A budurwa kike, a bazawara kike, a matar aure kike, babu ta inda zaki waye gare ki zama mutumiyar banza a ce waɗanda suke dangantaka da ke suna jin daɗin mu'amala da ke. In babanki ne, wallahi in ya ɗaga ido ya kalle ki sai ya ji ransa ya ɓaci. Sai kin kai matsayin da ya zama ke jin ke da kanki kin san wallahi na jin haushinki. In mijinki ne, ba mamaki zama yake da ke saboda wasu dalilai, amma ba dan ke ba. In dai dan ke ce, bai kai a zauna da ke ba. Gatar da zaki wa kanki a matsayinki ta ya, iyayenki su yi mu'amala da ke a matsayinki na mutumiyar kirki, suna son zama da ke, ba sa Allah Allah ki bar su. Gatin da zaki wa kanki a matsayinki ta matar aure, mijinki ji yana mu'amala da ke ne dan ke ɗin kanki, ba dan saboda iyayenki ba, ba dan saboda ƴaƴanki ba, ba dan saboda yayyunki ba, ba dan saboda kaza da kaza da kaza da kaza ba. Ba yana tunanin cewa wallahi da ba dan yana kunyan wanki ba, da tuni ya checking ɗinki out. Nagartanki da zan ita ce take ainihin kare ki. Nagarta ta farko da mutum zai iya samu, za ki iya samu a kanki a rayuwa, shine abin da Allah ta'ala ya faɗa lokacin da ya ambaci ya ayyuhal ladina amanu na farko a cikin suratul baqara. Ganin darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, tsananin san annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kare masa mutuncinsa, bin sunnansa, bin tafarkinsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Wannan shine ya ayyuhal ladina amanu farko. Idan ka ɗauko karatu daga alhamdulillahi rabbil alamin, ba za ki kitibi da wani ya ayyuhal ladina amanu ba sai kin iso wannan gurin. Aya 100 da yafi 100, 103, 104 ba a manta da ni ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kar ku ce ra'ina. Sahabbai suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina saboda suna son ya dan saurara musu, to sai su ce masa ra'ina, mana dan saurara mana kaɗan. Su kuma munafukai da yahudu suna ce masa ra'ina ne da wata ma'anar daban, suna cewa ya dolan cikinmu, ya babban cikinmu, ya sokon cikinmu. To sai Allah ce kar ku sake faɗan wannan, domin wannan na taɓa darajar annabi sallallahu da darajar annabi. Allah ya fara magana da ya ayyuhal ladina amanu a cikin alkur'ani, in ka ɗauko karatu daga farkon suratul baqara. Idan ka tafi, ka tafi, ka tafi, lokacin da ya tashi rufe ya ayyuhal ladina amanu a cikin layin abin da ya saukar na qur'ani, ba tarihi ba, a'a, wanda daga wannan ya ayyuhal ladina amanu din sai tafiya ƙasa, sai su tabarakal ladhi, sai su waye, sai su waye, duk an ji abin da Allah ya saukar da dokokin da Allah ya saukar cikin qur'ani. To sai ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Yanzu kun ji dokokin Allah daban-daban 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 da ya dinga kafa muku doka akai. Wata surar tana ɗauke da yayi wallazi amanu sun kai 5, wasu sun kai 7, wasu sun kai kaza da kaza. Sai da ainihin Malam Abubakar Jazairi, Allah ya gafarta masa, ya rubuta littafi ne da Atur Rahman, idan ba a manta da ni ba. Duk ya ayyuhal ladina amanu cikin Qur'ani ya tattauna akan su kadan su. Mace za su zama ta gari a yayin da ta ɗauki ɗabi'ar tuba. In ta yi wa Allah laifi ta tuba, in ta yi wa iyayenta laifi ta tuba, in ta yi wa mijinta laifi ta tuba, in ta yi wa kowa ka yi wa laifi ka tuba. Ya salam. Ita tuba da istighfari tana samawa bawa matsayi a gurin Allah, irin matsayin da sujjada ma baya samawa.
Tana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mutane, tana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ƴaƴa nagartattu, tana sa Allah ta'ala ya saukar wa jama'a da ruwan sama, tana sa Allah ta'ala ya ba wa jama'a aljanna. Annabi Nuhu alayhi salatu wasalam kalmomin da ya faɗa kenan, ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Yace ya Allah, mutane na da suka ƙi jin magana ɗin nan ba zagin su ne ba, ba ci musu mutunci ne ba, me kai to ya annabi Nuhu? Yace fa qultu astaghfiru rabbakum, na ce musu ku roki Allah gafara, ku roki Ubangijinku gafara, ku tuba, ku neme shi gafara, innahu kana ghaffara, shi mai yawan gafara ne. In kun masa wannan farko, yursilis sama alaikum mijrara, zai sako sama, zai sako girgije a kanku da saukar da ruwa mai yawan gaske, wa yumdidkum bi amwalin, kuma zai ainihin karfafe ku da dukiyoyi. Allah zai ba ku arziki, zai ba ku kuɗi idan kuna tuba kuna istighfari. Wa banina, zai ba ku nagartattun ƴaƴa, tsayayyun ƴaƴa. Wa yaj'al lakum jannatin, zai ba ku manya-manyan lambuna da manya-manyan gonaki. Wa yaj'al lakum anhara, zai saka muku ruwa da dinga kwarara tana kuna samun noman rani yadda ya kamata. In kun yi wa Allah istighfari, to Allah zai muku wayannan abubuwa guda biyar. Kina daga cikin abin da kan sa Allah ta'ala, koda wani dalili ya sa mutane sun saba wa Allah, ko kuma mutane sun saba wa Allah irin saba wa saban da sun cancanci a saukar da azaba a kansu, to idan suka yi wa Allah tuba suka yi istighfari, da daga cikin abin da kan sa Allah ya daga azabar. Allah ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ce ba zai musu azaba ba, zai yi bayi azaba ba alhali annabi na cikin su sallallahu ta'ala sallam. In dai manzon manzo na ciki, to Allah baya azaba. In mutane suna bin sunnan manzo bayan manzon ya bar duniya, Allah baya azaba. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum, Allah ba zai musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, in suna istighfari, inji Allah. In suna tuba suna istighfari, to Allah baya yin azaba. Allah baya yin azaba. Wayannan kalmomi da na gaya mana su a yanzu, su kan sa Allah ta'ala ya sa albarka a rayuwar mutum, ya sa albarka a cikin rayuwarki. Ya zan ba wani abu ke da shi da yawa ba, amma albarkarki ta yawa. Ya zan al'umma suna ambatanki da alkhairai, suna sa miki albarka gabar da yamma, kudu da arewa. Ya zan abokan gabanki, abokan hasadanki, dole su durkusa, dole su ja da baya, dole su kasa tunkaranki, dole ki musu barazana, dole ki cika musu idanu, dole kuma su waye gari ya zama kwarjininki ma ya sa sun kasa motsi. Abin da zaki bin annabi sallallahu alaihi wasallama, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tuba da istighfari, shi Allah ta'ala zai kare ki. Yana daga cikin siffar mace ta gari, nagartacciyar mace, wato kawaici, kawaici, ya salam, kunya, kunya, kawaici, dattaku. Wannan siffar mace ce ta gari. Duk wacce ba ta da wannan a cikin rayuwarta, ba za a siffar cikin nagartattu ba. Duk sallanta, in daga nan ta yi ruku'i tana iya taɓa ɗakin Ka'aba da goshinta. In dai babu kawaici da kunya a cikin rayuwarta, wannan matar ba ta gari bace, ba ta gari bace, ba ta gari bace. Mutum na iya, kuma kina iya ba wa ɗanki shawara ya nemi wata mai kunya da kawaici, ko da bata iya sallah da kyau ba, za ta koya, amma ba za ki goyi bayansa ya auri wacce ba ta da kunya ba, ko da ko ta fi kowa iya ruku'i, ko da ta fi kowa iya sallah, ko da ta fi kowa niƙabi da hijabi, in dai ba ta da kunya, to ba kya santa. Haka ne ko ba ka ba?
Muhammad Hassan, wasu suka ce Muhammad Hassan, Allah ya kara masa imani sai ƙarshe mai kyau. A cikin littafin sa Huququl Islamiyya sai da ya buɗe babi guda yayi magana akan haqqul haya, haƙƙi na kunya. Wai kunya ma na da haƙƙi akan bayi. Yace yana daga cikin abun da asalin ɗabi'an ɗan adam ne, asalinsa ɗan adam mutum asalin ɗabi'ansa mai kunya ne. Rashin kunya daga baya ta tsarko cikin rayuwar mutane. Asalin kowa cikin mutane kowa mai kunya ne. Rashin kunya daga baya ne ta faɗo, ba ɗabi'ar mutum ba ne, kowa ne shi waye zan bai da kunya. A'a, in ka ga mutum ba shi da kunya, koya masa aka yi rashin kunya, koya masa aka yi. Daga cikin abin da zaki fahimci haka, duk wata yarinya da ta taso, wannan yarinyar musulma ce ko ba musulma ba ce, ta taso, lokacin da ta fara fidda abubuwan da za ta fitar a kirjinta, ko da daga kan dutse ta faɗo, za ka ga ba ta san a gane abubuwa sun fara kaza da kaza da kaza, saboda ɗabi'ar kunya da ke jikinta. In kaga ta zama ba ta damuwa, za ta yi matse jikinta don waɗannan abubuwa su fito ta fita tana rigima kan hanya, to koya mata aka yi, rashin kunyan koya mata aka yi, amma ba ɗabi'ar ta bace. Saboda asali Allah ya buga ɗan adam da kunya a jikinsa. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da suka ci wancan bishiyar da Allah ta'ala ya ce kasu shi da matarsa, da tsaraicinsu ya bayyana, kunya suka ji, suka dinga yawo cikin gidan aljanna suna tsinkan ganyen aljanna suna rufe al'auransu saboda suna jin kunya. Ashe ba ɗabi'an mutum ba ne rashin kunya, asali koya masa akai, koya masa akai. Duk abin da kika ji Allah ya ambata cikin Qur'ani, to ba kawai wai bisa ga kicibis Allah ya ambata ba, akwai wani abin da Allah ke buƙatar a koya a jikin wannan abin da ya ambata din. Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wassalam, lokacin da ya baro ya gudo daga hannun Fir'auna, ya kama hanya ya tafi, ya shigo cikin Madiyana. Yana shigowa Madiyana, falamma Allah ce falamma tawajjaha tilqa'a Madiyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqalahuma thumma tawalla ila adh-dhill faqala rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya shigo cikin garin Madiyana yana bako, bai ma san garin ba. Kawai sai gashi nan babban makwalla, wato gurin mahaɗa na mutane, ga babban rijiya a gurin da ake ɗiban ruwa a gurin. Ga 'yan tashar nan suna ta ɗiban ruwa, sai gwagwarmaya ake kawai. Da mazaje da 'yan mata ana ta gwagwarmaya kawai, wannan ya tura wancan, ita ma ta tura wannan shi ma. Amma sai duba ga wasu 'yan mata imra'atai ne, wasu mata guda biyu, 'yan mata guda biyu a gefe guda suna tsaye, su sun kame kansu, suna tattaro dabbobinsu, suna tsaye kawai sun yi shiru. Su wa'yancan da suke gwagwarmayan, me yasa bai damu da su ba? Me yasa bai je cewa mazan ku kai ku maza ya za me yasa bai damu da su ba? Saboda babu kunya a fuskar su. Amma wa'annan suka zama masu kunya da kawaici, to sai ga ya kamata ya taimaka musu. Qala ma khatubukuma, ya ce me ya faru, ya aka yi ku ba za ku ɗibi ruwan ba, ya kuka tsaya ku? Qala ta, sai suka ce la nasqi, a irin wannan gwagwarmayan ai ba za mu iya faɗa a ciki ba, ba zai yiwu ba. Hatta yuzdirar ri'a'u, har sai su waɗannan masu shayarwan sun gama shayarwa sun watse, to sai mu zo abin da muka samu muka kalata sai a sha sai a koma gida kuma. Amma mu zo muna gwagwarmaya da su, ai mutunci bai gwada haka ba. To ina babanku, me yasa bai zo ba? Suka ce wa abuna shekun kabir, babanmu dattijo ne, ya riga da ya girma, ba zai yiwu ba.
Ganin haka fasaqalahuma, sai ya shayar musu. Ya shiga ya gwagwarmaya ya shayar musu. Sun matawalla ila dhilli, sai ya koma gindin bishiya ya zauna, inuwan bishiya ya zauna ya addu'o'insa. Saboda haka siffan na daga cikin siffan nagartacciyar mace kawaici da kame kai sosai a lokacin da ya zama da bai kamata ta shiga cikin gwagwarmaya da wasu mutane ba. Ko kasuwa ne za ki je sayan kaya, to ki dubi lokacin da ba a cika. Amma ba zai dace ba a ce ki bari watakila sai bayan la'asar wajen ƙarfe 5 da wani abu, lokacin da guri ya makare sosai, ke kuma ki kama hanya ki je ki fada ciki a daidai irin wannan lokacin. A'a, wannan bai kamata mace da ta san me take ta yi wannan aikin ba, bai kamata ba. Akwai wasu lunguna da yawa a cikin kasuwanninmu wanda in dai ka zo wannan gurin, kai namiji kanka kana baka son shiga, saboda kawai dole sai ka shafa jiki da mata. To bai kamata a ce ke da hankalinki da sanin da dattakunki da ga wata mata, wasu mata a can wani gucan dabbobi za su shayar, amma suka koma gefe guda suka tsaya saboda ba za su iya gwagwarmaya da maza ba. Saboda haka ya shayar musu, bayan ya shayar musu ya koma ya zauna. Can bayan sun tafi gida, babansu ya tambaye su, ya aka yi da kun dawo a kan kari, yanzu ba a makara ba, ba a yi abin nan ba. Hankalinsa ya fara tashi da ganin kafa sun je sun yi gwagwarmaya ne da maza, su ma sun yi kokuwa. Suka ce a'a, ba haka ba ne baba, abin da ya faru kaji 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 kaji. Wani ne bako muka gani a cikin garin, ba mu saba ganin sa ba, shi ya mana tambaya kwa kuma abin da ya faru. Ya ce ya to irin wannan ba za a bar shi ba, ku je a je a nemo shi, ke je ki kira mun shi, je ki kira mun shi. Siffan tafiyar da ta yi ma sai da Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, saboda duk wata mace ta yi koyi da wannan siffar. Allah ce faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in, sai ga ɗaya daga cikin su nan ta taho tana tafiya cike da kunya, cike da kunya, tana tafiya ba ta kalle-kallen gabar da yamma, kudu da arewa, gunda take sa kafanta kawai nan take takawa, alaman akwai kunya da kawaici. Adam mace kunya ne, kunya ne, kunya. Ai ba mace ba, namiji shi kansa ana buƙatar ya zama yana da wani kaso na kunya. Ba mace ba. Ina tsammanin ba zai yi kyau a ce kin tafi da mijinki gidanku, babanki ya ce masa zo mu ci abinci, ya zo ya zauna yana kallon yadda babanki ke loma. Dan Allah yana da kunya. Dole a tambaye ki, wannan mijin naki kan dama haka yake ne kan bai da kunya, haka ya zira wa Alhaji da nuna kallonsa, duk digon shinkafan da ya faɗi sai ya kalla. To in ya zan ana da buƙatar namiji ya zama mai kunya da kawaici, to bare mace, bare mace. Ta zo maganar da aka yi babu wata doguwar magana, babu wata abun nan, a'a, short and clear, precise, direct to the point, abin da aka yi magana kenan kawai. Tana zuwa bai ce mata ya aka yi kika dawo ba, me ya faru, a'a. Waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in, ta taho tana tafiya cike da kunya. Tana zuwa kawai ta juya baya ta ce masa inna abi yad'uka, babana yana kiranka, da yajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka ladan abin da ka mana.
Shikenan ta gama magananta. Amma ya kamata a ce duk saurayin da ya zo gurin wata daga ta fece da surutu, shi ma ya fece a guje. Tabbas ka surutu surutu surutu, magana yayi yawa, ai ba bai kamata ba yi. Maza maza ta sata kalminka, ka nemi ina dan a cabe ke cikin sauri kai gaba. Ya kamata mace ta zama tana da kawaici, tana da kunya. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makomansu. Mun taso ba ma maganar su iyayenmu ba, waɗanda suke kannan su ma mun taso mun ga wasu su a ƴan mata. Duk wanda ya zo yana neman ta yana son ta, ba ta iya hira da shi ba, sai dai ƙawarta ta mata hira, amma ita ba za ta iya magana ba. Amma ga an ɗauki waya an shafe awa 2 awa 3 ana surutu, ana ta kaza da kaza, duk wata kunya ina take, me ko me wa ina ajin yake. Saboda haka Annabi Musa ya bi ta, ya zan yana gaba tana bin sa a baya, sai dai kawai ta riƙa masa ishara irin isharar da zai gane hanyar har suka isa. Ba a yi dogon hira ba, bai taɓa hira da ita ba, amma haɗuwan yau kawai baban ya ce to zan aura maka ɗaya daga ciki, amma me a bisa sadaki shine zaka shekara 8 kana min kiwo, ko shekara 10 kana min kiwo, sadakin ta kenan. Yau ya ganta, yau ya santa, yau aka yi maganan aurensu da shi da ita. Annabi Musa ya ce ya amince. Irin wannan kadara mai tsada ya yadda zai iya shekara 8 zuwa shekara 10 yana hidima don a bashi ita. Ba fa sallan ta ya gani ba, ba azumin ta ya gani ba, ba a'a, abin da ya gani kawaici da dattaku da kunya, abin da ya gani kenan, sanin ya kamata, abin da ya gani kenan. Wannan ya sanya kawai yanzu yanzu nan har an gama, har an yi maganan kawai an sa rana shekara 10 masu zuwa, ya ce wallahi ya amince. To wata ba mamaki idan wani ya yi mu'amala kawai da babata ba ita ba, to ba zai ma ya aure yadda ya aure ta ba saboda ganin kawai halin babanta. Yadda ga baban nan nata, eh to wallahi yadda ka san an tsaga kara kai shi Allah ce Allah wallahi to ai ba zai yi ba. Halin su ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta magana akan kawaici da kunya, maganganu masu yawan gaske. Ya ce alhaya'u wal iman qurina jami'an, da kunya da imani a gwame suke. Idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, idan ɗayan babu shi ɗayan ma babu shi, in ɗayan babu shi ɗayan ma babu shi. Idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Yace man la haya'a lahu fala imana lahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ba shi da kunya ba shi da imani. Yana gaya wanda daga cikin sahabbansa, ya ce masa kana da wasu halaye guda biyu, wallahi suna da kyau, Allah na son wannan halayen. Ya ce da me da me ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Ya ce da kunya da taka tsantsan. Eh, kana da wannan ɗabi'un, Allah na son wannan halin a jikinka. Kenan tunda Allah na son wannan halin, kishiyan wannan halayen fa Allah baya so, Allah baya so, Allah baya so.
Yawan karatun